Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 38. Ganin yanayin da suka shiga ya sa Mom ta ci gaba da rusa kuka tana sambatu tare da ƙara zabga gishiri a ciwo. Tana ƙara tunzura zuciyoyinsu. Roƙo take yi a kansu su taimake ta su ƙwato mata telan ‘yarta a hannun Alamin. Idan ba haka ba kuwa mutuwa za ta yi, don ba za ta iya jure rashin shi ba. Ita kaɗai ce kyautar da Ubangiji ya bata a duniya. Ba za ta iya juran ganin ‘yarta cikin musulunci ba. Ba za ta iya juran ganin tare da musulmi ba. Ita da wannan baƙin cikin gara kawai ta haɗiye zuciya ta mutu ta huta. Duk wanda yake sauraron sambatun Mom da yadda take rusa kuka, inda ya har da zuciya a ƙirjin mutum, to ba sai ya tausaya mata, musamman ga wanda ya san zafi da raɗaɗi da ake ji da rasa ɗa, da kuma wanda ya san irin soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifiya, balle kuma ita mai ɗaya tilo, ai dole a tausaya mata. Johnson ya matsa gabanta, ya kama hannunta ya riƙe, ya kalle ta da jajayen idanuwansa da suka nuna da tashin hankali nan take. Cikin dakiya da zuciya irin ta maza ya ce, "Ki yi haƙuri Mom, ki share hawayenki. Na yi miki alƙawari duk inda ya shiga da ita a faɗin ƙasar nan sai an nemo sa, matuƙar suna tare da shi. Kai ko ƙasar nan ya bari da ita, na rantse miki sai an kamo sa cikin kwanaki ƙalilan. Ki rubuta wannan ki ajiye, zan dawo miki da Joy, da hannuna zan yi hidima wa soyayyarta. Ko da abin da iyayena muka mallaka a duniya zai ƙare, zan kama Al'amin da hannuna, zan fasa kansa da bindiga, bayan na shayar da shi ruwan azaba da babu wani mahaluki da ya taɓa shin irinta a wannan duniyar tamu." Ya ƙara shi magana da sautin da ke tabbatarwa da tsantsar gaskiya abin da ya faɗa a cikin furucinsa. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Yana gama faɗin haka ya miƙe da fafa hanyar fita yana wani irin huci wanda da gani ka san ba ƙaramin wuta ba ne ke cin zuciyarsa. Son. Muryar Papa wanda sai lokacin ya samu zarafin buɗe baki ya ratsa ilahirin falon. Dakatawa ya juyo yana kallon Papa da yake ƙoƙarin miƙewa tsaye daga zaunen da yake. Har lokacin jikinsa rawa yake yi, alamun shi ya nuna jiri na ɗibarsa. Da hanzari John ya ƙarasa ya tare shi, sai ya ƙanƙame hannun John ɗin. Cikin wani irin murya mai kaushi da ke nuna irin tsananin baƙin cikin da mamallakin murya ke ciki ya ce, "Wannan yaƙin ba naka ba ne son, nawa ne." Da sauri John ya girgiza kai. Papa bai bashi damar magana ba ya ci gaba da cewa, "A yau, ka saka na ji ina alfahari da zaɓin da na yi wa ‘yata. Haƙiƙa ina da tabbacin ko bayan raina ba za ta salwanta ba idan har kana a gefenta. Za ka kula min da ita, na ga hakan a zahiri da baɗininka. Soyayyar da kake mata maɗaukakiya ce mai girma, amma ka sani, na ba ta suna Joy ne, saboda ita ɗin farin ciki na ce, ba iya farin ciki kawai ba, ita ɗin rayuwata ce. Ina yi mata son da na yi imani babu wani mahalukin da yake mata irinsa a doron duniya. Kuma wannan shine ainihin lokacin da ya kamata duniya ta shaida irin ƙaunar da nake mata. Idan na hana ka gwagwarmayar neman masoyiyarka, ban yi maka adalci ba. Sai dai ba zan bar maka nauyin kai kaɗai ba, domin nawa ne. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, za mu dawo da farin cikinmu cikin ƙanƙanin lokaci. In dai kuɗi da ƙarfin ikon da nake da shi a ƙasar nan, da masu ƙasashen duniya da amfani a gare ni, to yanzu ne lokacin da zan tantance." A cikin ƙasa da mintuna 30, Papa ya hargitsa birnin Niger, ya tayar da duk wata hukuma mai faɗa a ji a tsaye. Kowace hukuma mai iko akan irin wannan kes ɗin sun shiga shirye-shiryen fara gudanar da wannan aiki. Cike da karsashi da fatan a ce su ne suka samu wannan gagarumin nasara na cafko wannan ɗan ta'adda kamar yadda aka yi masa laƙabi. Kafin awa ɗaya babu labarin da ke trending a midiya sai ta matashin saurayi mai suna Alamin Musulmi. Ya sace yarinya mai suna Joy Christian, ‘yar gidan Mr. James, shahararren mai kuɗi, wanda baya ambata sunansa sau biyu a Najeriya. Makaɗan kuɗaɗe irin masu gigita lissafi da Papa ya saka akan duk wanda ya gansu, kuma ya bayyana inda suke, shi ne abin da ya fi kawo cece-kuce a tsakanin al'umma. Kafin ka ce kwabo, hotunan Joy da Alamin sun karaɗe duniya ta kowace kafar sada zumunta. Duk wannan abin ya faru ne a ƙasa da awanni 10 da dawowar Papa Naija. Duk abin da ke faruwa, Ummi da Fatima ba su da labari. Duk da kuwa an farfaɗa a dukkanin wani gidan rediyo da ke faɗin jihar. Hankalinsu bai kai ba, domin tashin hankalin da suke ciki ya sha kansu. Fatima zazzaɓi ne ya mata rigijib ba na wasa ba. Maƙyarƙyata kawai take tana rawar ɗari. Duk manyan barguna har guda biyu da Mama Amira ta lallaɓa mata, domin ita ce ke kula da ita. Domin ita ma Ummi a kwance take, kanta na yi mata matsanancin ciwo. Sara mata kawai yake kamar zai rabe biyu. Ba ta iya ko ɗaga kai balle ta yi ƙwaƙƙwaran motsi. Misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar, kamar an jefo shi daga sama ya faɗo gidan hankalinsa a matuƙar tashi. Daga yadda yake kwaɗa sallama bi da bi, ya shaida wa Ummi ba lafiya ba, domin ta san Aliyu yaro ne wanda Allah ya baiwa nutsuwa. Wannan yanayin ba nasa ba ne. Ta cire kanta da ƙyar a wahalce ta amsa masa sallama cikin ɗan ɗaga muryarta da yake a shaƙe yadda ta tabbatar zai jiyo ta.
Jin an amsa masa sallamar da muryar da bai gama tantance ta wane ne ba, sai kawai ɗaga labulen falon ya shiga. Kallo ɗaya ya yi Ummi, bugun zuciyarsa ta ƙara tsananta, sai kawai ya zube a gabanta. Lokaci ɗaya ya saki hawayen da yake ta ƙoƙarin yaƙi da zuciyarsa. Yana tausata da cewa ƙarya ne, abin da ya ji da wanda ya gani yana yawo a duniya. Cikin rawar murya mai ƙarai da zallan tashin hankali ya shiga faɗin: "Shikenan, ta faru ta ƙare. Ummi, dama na daɗe ina ji a jikina, wannan al'amarin san babu alkhairi a ciki. Shi yasa ko daidai da sakan guda ban taɓa son alaƙar Al'amin da wannan yarinya ba a zuciyata. Ban taɓa bashi goyon baya ba. Kullum tausarsa nake yi, nusar da shi nake yi, nasiha nake masa, amma ya ƙi saurara ta, ya ƙi gaskata ni. Ya yi fatali da magana ta saboda taurin kansa da son zuciyarsa. Ummi, mun shiga uku, yanzu yaya zami?" Sai fashe da kuka yana mai durƙushewa a wajen kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Fatima da ke kwance a kan kujerar falon, tuni ta ƙara sautin kukanta da dama ta fara shi ne tun shigowa Aliyu. Sai kukan nasu ya haɗe yake bada wani sauti mai tsuma zuciya. Ummi da hankalinta ya ƙara tashi, cikin dakiya da ƙoƙarin danne nata kukan, ta kalli Aliyu, ta jiya ta kalli Fatima. Sai tausayin kanta da yaran ya ƙara kama ta. Cikin wani irin raunataccen murya ta ce, "Fatima, Aliyu, ku yi haƙuri." Sai kawai ita ma ta fashe da nata kukan. Ta cusa kanta a cikin filo tana mai faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi." Kowannen su kuka yake bilhaƙi, babu mai ƙarfin zuciyar lallasa ɗan uwansa. A wannan yanayi ne kuma 'yan sanda suka yi musu da mikiya a tsakarka. "Ga su nan, ku kama su, ku kulle su har sai ran da matata ta bayyana." Wannan shine kalmar da ya ankarar da su wanzuwar mutane a ɗakin. John ya sake murtuke fuska ya yi pointing ɗin Ummi da yake bi da wani irin mugun kallo na tsantsatsana yana cewa, "Wannan ita ce mahaifiyarsa, ita nake so ku kama, ku azabtar min da ita har sai ranar da ya miƙa kansa ga hukuma." Ya kalli Fatima tare da ci gaba da wannan ma. Kafin Ummi, Fatima da Aliyu sai wani yunƙuri, duk fusatattun 'yan sandan nan sun cafke Ummi da Fatima su naɗe musu hannu da ankwa. Kururuwa da ihun Aliyu bai sa sun kula shi ba, bare su saurara masa. Kuka Fatima ke yi kamar za ta haɗiye zuciya. Ummi ko idanuwanta take suka bushe raƙayau. Sai raba idanuwa take yi kamar zautacciya. Babu shakka wani tashin hankalin ya fi gaban kuka. Jarumtar da Aliyu ke ƙoƙarin yi na ganin ya hana su fita gidan da su Ummi, ya sa wani fusatacce daga cikinsu ya zo ta bayan shi, ya riƙe kansa da gindin bindiga. Take ya saki gigitacciyar ƙara tare da zubewa a wajen. Jini ya shiga malala kamar an yanka ƙaramar dabba. Cincirin da mutane tun daga farkon layin gidan har zuwa ƙofar gidan kamar a filin idi. Banda 'yan jarida daga kamfanoni mabambanta, manya da ƙanana. Ga kuma 'yan midiya da suke ta ƙoƙarin kwasa a wayoyin hannunsu. Da ƙyar motocin 'yan sandan nan suka samu hanyar fita daga layin. Direct kuma police headquarter aka wuce da su. Nan take labari ya ƙara hargitsewa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, ƙarya da gaskiya. Gaba ɗaya al'umma goyon bayan iyayen Joy akan hukuncin da suka ɗauka suke. Don bayan maman Amira, Ummi Fatima, Mom Esther da Madan Dora, babu wanda zai bugi ƙirji ya ce ga gaskiyar abin da ya faru. Da haka labarin da al'umma suka samu da shi za su yi hukunci. Masu zagin Alamin da jifan shi da mummunan kalamai da fatan Allah ya tona masa asiri sun fi yawa. Dan kuka mai ja uwarsa jifa. Tuni wannan suna daɗe da binsa a bakunan al'umma. Dr. Abdul da shi ma ya iso wajen a daidai lokacin da motar polisayin ke fita layin, shi ne wanda ya bawa Aliyu da ke asume cikin mawuyacin yanayi taimakon gaggawa, sannan ya tafi da shi asibiti. Ruwa ne mai bala'in ƙarfi ke sauka kamar da bakin ƙwarya, haɗe da tsawa irin mai firgita mutane. Shi kansa Alamin zuciyarsa bugawa take, balle kuma Joy. Yana sauke ta, ta yi maza ta dawo kusa da shi, kamar za ta shige jikinsa, ta rakuɓe tana maƙyarƙyata. Domin kuwa duk da sun fake, hakan bai hana iska da feshin ruwan da ke shigowa ta ƙofa da tagar bukka sauka a jikinsu ba. Shi kansa Alamin ɗin rawar jikinsa ke yi, sannan a hankali kuma ya fara jin sauyin yanayi a halittarsa, lamarin da ya ƙara tsindima masa cikin mummunan tashin hankali. Rintsi ido da ƙarfi yana furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Rabbi, ka dube ni, ka tausaya min Allah. Ni bawanka ne mai rauni, kada ka jarabce ni. Ba zan iya da wannan yanayin a cikin dogon dajin nan ba. Allah, ba ni da tsimi, ba ni da dabara. Ka kawo min ɗaukin gaggawa ta inda ban yi zato ko tsammani ba." Wannan su ne abin da yake maimaitawa a zuciyarsa da ke cike tab da matsanancin tsoro da fargaban me zai je zo. Can aka fara yin wasu irin gigitaccen tsawawaki a jejjere. Wani irin zabura Joy ta yi ta ƙwalla ihu tana toshe kunne cikin yanayi na fitar hayyaci. Da azma ya cafko ta ya riƙe ta yana tofa mata addu'a. Sosai hankalinsa ya ƙara tashi, gani abin sai ƙamari yake ƙarawa.
San ta ki tsagaitawa. Kururuwa kawai take yi tana ƙoƙarin fuskewa daga riƙon da ya yi mata. Rashin mafita ya sa kawai ya saka ta a ƙirjinsa ya rungume da ƙarfi. Jinta a jikinsa ya samu mata da ɗan nutsuwa. Sai ta saka hannunta ta zagaye waist ɗinsa tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya a jajjere. Ya salam. Alamin ya furta a zuciyarsa yana mai lumshe idanuwansa da suka fara sauya launi. Tuni tsigar jikinsa ya soma tashi, jijiyar jikinsa kuwa tuni ta fara harbawa. Baya buƙatar ƙarin bayani game da abin da ke tunkaro shi. Dakiya iya dakiya, jarumta iya jarumta, ya gwada a wannan tsayuwa da suka yi. Sun kwashe kusan mintuna 20 a haka kafin ruwan ya tsagaita. Sannu a hankali, garin ya fara washewa, kafin wani lokaci haske ya wadata a cikin bukkar. A wahalce ya raba ta da jikinsa, ya azuma duka ya dafa gwiwarsa yana mayar da numfashi kamar wanda ya gudun ceton rai. A matuƙar ruɗe ta nufe sa tare da cewa, "Na shiga uku yaya Amin, me ya faru? Me ya same ka? Baka da lafiya ne? Ina ne yake maka ciwo?" Ya miƙe ɗan yi baya da hanzari saboda kusancin da take samarwa a tsakaninsu da yake jin kamar zai zama cutuwa a gare shi. Yana ɗan yamutsa fuska ya ce, "Kar ki damu, babu komai, kawai gajiya ce." Ta sauke numfashi cikin muryarta da ke ɗan rawa saboda sanyi ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya gyaɗa kai kawai yana mai rintsa idanuwansa. "Yaya Amin." Muryar ta ya kuma ratsa kunnensa. Yanayin yadda ta yi kiran ya sa ya gaggawa ware idanuwa a kanta. Kacokam hankalinta na kallon gabansu cikin wani yanayi mai kama da mamaki ko farin ciki. Inda take kallon ya wulƙa nasa idanuwan. Sake zaro su yana tunanin ko gizo abin da ya gani suke yi masa. Tabarma ce madaidaiciya shimfiɗe duk ta yi ƙura. Sai buta irin ta ƙarfe da ya ƙaramar gas cooker. Tocila, takalma slippers, adda da gora, kwari da baka, sai bokitin fenti da murfi a rufe, da wasu ƙananan tarkace da duk mutum zai buƙata a irin wannan waje. Farin cikin da Alamin ya da ganin waɗannan kaya ya kasa ɓoyewa tattare da shi, har ya sa take ya ji ɗan sauƙi daga yanayin da yake ciki. Ba tare da fargaba ko shakkar wani abu ba, ya isa gare su ya ɗaga tabarma ya kakkaɓe ƙurar. Ya ɗago ya kalli Joy da ke rawar sanyi, ya mata umarnin ta zo ta zauna. Babu musu kuwa ta tako da ƙyar tana ɗan gisawa. Ta zauna tana kakkaɓe jikinta da har lokacin maƙyaƙyatar sanyi yake yi, har haƙoranta na haɗuwa. Ganin haka ya sa ya azama cire shirt ɗin jikinsa mai dogon hannu da batara a gaba ya yafa mata. Shi kuma ya rage da fara ɗin singileti da dogon wando ruwan ƙasa. Ya kai dubansa ga ƙafarta, har lokacin bai suɓe daga kumburin da ya yi ba. Gashi duk ƙasa ya cika cikin ciwon babu kyan gani. Ya dafe kai yana tunanin taimakon da zai bata. Duk da ciwon ba a jikinsa yake ba, yana da tabbacin ba ƙaramin azaba yake gana mata ba. Dago kan da zai idanuwansa suka sauka akan gas cooker nan. Take ƙwaƙwalwarsa ta wasafa masa abin da ya kamata yi. Ya miƙe ya isa gaban gas, zuciyarsa cike da fatan Allah ya sa akwai ragowa. Cikin sa'a ya ji da ɗan nauyi, duk da ba sosai ba ne ba. Wawu ya ajiye zuciya ya sauke yana mai faɗin, "Alhamdulillah ya Rab." Cikin ƙanƙanin lokaci ya amfani da butar ƙarfen nan, ya ɗebi ruwa a cikin bokitin fenti na ya tafasa ruwan zafi. Ya amfani da hankacif ɗinsa da ke aljihu ya gasa mata ƙafar sosai. Bayan ya wanke shi tas ya cire duk wani ƙasa da busasshen jinin da ya daskare a ciki. Azaba iya azaba ta ji shi, sai dai kalaman kwantar da hankali da samar da nutsuwa a zuciya da ya dinga gaya mata ya kwashe mata kaso 50 cikin 100 na zafin. Ai kuwa ji ta yi tamkar an zare mata ƙaya, har ba ta san lokacin da baccin daɗi ya kwashe ta a kishingiɗe ba. Ya ƙura wa fuskar ta idanuwa yana kallon yadda take sauke numfashi a hankali. Cikin kwana 2 ta yi wani irin fiyau kamar wacce ta tashi daga tsohuwar jinya. Yadda ta ɗan dafe lafaffen cikinta ya kalla, sai ya ji ƙwalla ta cika masa idanuwa babu shiri. Yana da tabbacin tana jin yunwa mai tsanani kamar yadda shi ma yake ji. Ji yake a zuciyarsa da yadda zai samu mata abinci da ya yi ko menene. Shigowar duhun magariba ya sa ya fahimci rana ta faɗi. Gyara mata kwanciya yake sanyi, amma shakka taɓa ta yake yi. Domin ko ɗazu da ya riƙe ƙafarta lokacin da yake gasa mata bai sha da daɗi ba. Allah Allah ya dinga ya gama saboda abin da ke bijiro masa. Ya daɗe yana sake-sake kafin ya ta maza ya saka hannu a hankali ya kwantar da ita tare da gyara mata rufa da rigarsa da lokacin take kudundune da shi. Daga gowar ruwan ɗumin da ya yi mata amfani ya ɗaura alwala, ya kunna itocilan ɗin nan ya ajiye, duk da ba ta da wani shahararren haske saboda rashin lafiyayyen batira. Tun cikin sallah ya fara jin wani irin sanyi mai ratsa ƙashi na shigarsa kaɗan-kaɗan, yayin da tsikar jikinsa ke wani irin cirawa na ban mamaki. Sabanin yadda ya saba yi masa a kowane lokaci, da ƙyar ya iya miƙewa ya kabbar isha'i bayan ya idar da ta magariba. Kamar jira ake yi sallama, take wani irin yanayi ya shiga bijiro mishi, wanda har kwanan gobe ya kasa juriya sabo da shi.
Balle kuma na yau da abin ya zo da wani irin ƙarfi wanda ya girmi tunaninsa. Ka yi ƙoƙarin kiyayewa, Nistan Muhammad. Idan ka kuma tsallake kwana baka sha maganinka ba, za ka sha mamaki. Kada ka sake kwatantawa. Waɗannan kalamai suka shiga dawo masa, kamar a lokacin Dr. Abdul ke sanan masa. Ya rintse idanuwa yana sauke wahalallen numfashi. Babu abin da zuciya da ruhi da gangar jikinsa ke buƙata sai abokiyar halittarsa. Bil ne mai ƙarfin gaske wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ji yake kamar za a zare masa rai. Ji yake kamar idan bai samu biyan buƙatarsa a lokacin ba, mutuwa zai yi. Duk hannuwansa ya saka ya damƙi jijiyar a ƙoƙarinsa na aikata abin da ya wa kansa alƙawarin ya daina har duniya ta naɗe. Sai dai ina, babu alamun rangwame balle sassauci. Kuma iya adadin lokacin da yake ɓatawa, iya adadin hauhawar lamarin. Tun yana jin ciwo irin na matsanancin sha'awa da buƙatar ƴa mace, har ya soma zama cutuwa a gare shi saboda rashin samarwa gangar jikinsa abin da take muradi. Wani irin ciwo ne yake ji a mararsa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Tun yana a zaune yana damƙe wajen, har ta kai ga ya kwanta. Da tafiya ta yi tafiya kuwa, malale kuwa ya fara yi a ɗakin yana mai maimaita kalmar shahada a zuciyarsa. Domin bakin ma ba zai iya buɗewa ba balle ya furta wata kalma. Tun da yake irin wannan ciwon, bai taɓa ji a jikinsa zai iya zama ajalinsa ba sai a wannan rana. Ya gama saddakarwa, ya yi saranda, ya tabbatar mutuwa zai a wannan dare, domin yadda yake jin numfashinsa na sarƙewa, baya jin zai kai labari. Hakan yake fata shi ma, domin azabar da yake ji hakika ta gawurta. Shi kansa bai san ya adadin lokacin da ya kwashe ba, don baya cikin yanayin da zai iya tantance fari ko baƙi, a sume yake ko a farke, a sama yake ko a ƙasa. Barcin da Joy take yi tamkar na mutuwa, domin duk wannan karamniyar da yake yi ba ta da labari. Har sai da sanyi da iska asubahi ya fara kaɗa ta, kamar a mafarki ta soma jin wani irin nishi mai ban tsoro da kuma ɓarin tamkar ana birgima ko wani abu makamancin haka. Tsananin tsoro ya sa ta ji tamkar jinin jikinta ya daskare, sai dai hakan bai hana ta buɗe idanuwanta ba. Hasken farin wata tare da taimakon ƙarfin gani da take da shi ya ba ta damar hango Alamin cikin yanayi mai firgitarwa. Damƙe yake da mararsa yana wani irin murginawa a ƙasa tamkar wadda ake zarewa rai. Idan za a tambaye ta yadda aka ta tsinci kanta a gabansa, ba za ta iya bayani ba, ko da kuwa za a kashe ta ne. Hankalinta a madaukakin tashe ta riƙe sa tana ƙwara kiran sunansa a razane. Ta fashe da kuka tana faɗin: "Na shiga uku, yaya Amin, me ya same ka? Me yake damun ka? Kada ka mutu ka bar ni, na roƙe ka. Ka tashi mu fita daga wannan dajin, mu koma wajen Ummi ta baka magani. Na shiga uku." Ganin bai san tana yi ba, kuma gashi har lokacin bai daina abin da yake yi ba, sai kawai ta faɗa kansa ta rungume shi. Cikin tsananin ruɗani da ficewa hayyaci. Kuka kawai take tana ambaton duk addu'ar da ta san ta iya. Wani abu ne ya tsirga masa tun daga tsakiyar kai har tafin ƙafa. A lokacin da jikinta ya haɗu da nasa, cak ya dakata kamar an ɗauke ruwan sama. Lokaci ɗaya ya ji komai ya tsaya cak, duk wani azaba da ciwon da ke ƙuƙusarsa ya kau a take. Wani irin sauƙi da salama yake ji. Kwatankwacin salama da mai naƙuda ke samu a duk lokacin da ɗa ya fita daga cikin jikinta. Ya rintsa idanuwa da mugun ƙarfi yana sauke wani irin numfashi can ƙasa, yayin da zufa ta shiga kwaranyowa ta kowace kafar gashi na jikinsa. Sai dai wani sabon musiba, cikin abin da bai fice sakan 30 ba, ya ji komai ya fara dawo masa baya. Yanayin ya dawo ɗanye sharaf. Buƙatar ta tasan ninka ta fari. Haƙiƙa rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Da a ce Joy ta san cewa wannan abin da ta yi tamkar fetur ta watsa a cikin wuta da ke tsaka da ci balbal. Da ko da cikin gigin maye take ba za ta fara ba. Jin ya dakata daga abin da yake yana sauke wani irin wahalallen numfashi, ya sa ta yi saurin sakinsa tare da ƙoƙarin miƙewa, jikinta na rawa kamar mazari. Da wani irin sauri Alamin da ya fara ficewa a hayyacinsa ya fisgo ta ta faɗo kansa a zafafe, ya mata wani irin damƙa mai ƙarfi wanda ya tilasta mata sakin siririyar ihu mai ɗauke da aman azaba. Kamar mayunwacin zakin da ya samu abinci, haka shi kawai sama zuciyar ruhi da gangar jikinsa abin da take muradi cikin rufewa idanuwa da kuma gushewa hankali. Burinsa kawai ya isa inda yake muradin kaiwa. Tashin hankali, tsoro da firgici, haɗi da matsananciyar azaba irin damƙar da ya yi mata, su da suka saka ta kasa yin koda ƙwaƙƙwaran motsi. Numfashi ma da ƙyar ke fita daga cikin huhunta. Rarraba idanuwa kawai take yayin da zuciya take wani irin bugawa, wanda ya ce misali, ƙwaƙwalwarta kuwa ɗib ta ɗauke wuta. Kwata-kwata ta kasa yadda da abin da zuciya take raya mata cewa Alamin rafi ɗinta yake ƙoƙarin yi. Duk da kuwa ji ta yana ƙoƙarin raba ta da kayan da suke suturta jikinta. Amma ta gaza kowane irin yunƙuri domin ƙwatar kanta. Turƙa shi. Ta masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Shin Alamin na iya cimma ƙudurinsa akan Joy? Menene zai biyo baya? Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.